Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Juyawa Abba ya yi ya shige gida ba tare da ya ce komai ba. Don haka Jamal ya juya ya kalli Ma'u ya ce, "Ke kuma tashi ki ban guri tun kafin na haɗa ki da bango." Ba ta bari ya rufe baki ba ta miƙe da sauri ta shige. Dini tsayawa ya yi kamar gunki. Maganar Abba ce yake mishi yawo a kai. "Ka je ka tambayi uwarka Saratu, ta gaya maka yadda ta yi ta same ka." Jijiyar kanshi ne suka fito ruɗu-ruɗu, idon shi ya yi jawur kamar garwashi. A cikin wannan halin ya isa gida lokacin an fara kiran assalatu. A kicin ya ji motsin Ummi, don haka ya manne a jikin bango. Bai san abin da zai yi ba. Damuwan ta mishi yawa. Zuwa can Ummi ta fito ɗauke da buta a hannunta. Ganin Dini tsaye jikin ƙofa ya sa ta faɗin, "Auta, mene ne haka?" "Kar ka yarda son Asma'u ya sa ka zamo rago, don na ga yana shirin zauta ka." "Ummi, ina son na san yadda kika yi kika same ni." Dafa ƙirji Ummi ta yi tare da faɗin, "Kamayya, ban gane ba." "Ummi, ina son na sani wane ne ubana, kuma yaya aka yi aka same ni?" Ajiye butar Ummi ta cikin faɗuwar gaba ta matsa dab da shi ta ce, "Auta, wani ya ce maka ba ka da baba ne? Ai kai ka san ubanka, a hannun shi ka taso." Ƙara ƙanƙance ido Dini ya yi tare da faɗin, "Ummi, ki faɗa min kawai, kar ki ce za ki ɓoye min wani abu. Na fara mugun tunani a kanki. Mahaifin Asma'u ya ce na zo na tambaye ki yadda kika yi kika same ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zamewa ta yi ta zauna a ƙasa, duk da cewa garin akwai sanyi amma Ummi zafi take ji. Idon Ummi gulu-gulu ta ce, "Auta, tashi mu yi sallah sai na gaya maka." "Ba zan yi ba Yasin, idan kika ga na bar nan na san matsayina." Bin shi da kallo Ummi ta yi tare da jin nadama irin wacce ba ta taɓa ji ba. Tana matsanancin kuka ta ce, "Auta, akwai kuskure babba da na aikata a baya. Na kasance ni ɗaya iyayena suka haifa, don haka na tashi cikin gata duk da cewa iyayena ba wani ƙarfi gare su ba. Mahaifina yana ƙoƙarin ba ni tarbiyya daidai gwargwado har na kai munzalin aure. Don haka ya min baiko da Yakubu ɗan ƙaninsa. Ana saura kwana 2 aurena da Yakubu wani baƙon matashin saurayi ya sauka a gidanmu. Ina ɗaki na ji babana ya shigo da shi yana cewa, 'Ummata, ga baƙo nan mun yi, matafiyi ne yana neman masauki daga garin Baguma can wani ƙauye kafin a kai Niger.' Da hannu biyu mahaifiyata ta karɓe shi. Bayan wata ɗaya shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da shi har ta kai idan Yakubu ya zo ba na son zuwa wajen shi. Don haka Yakubu ya fara jin haushin Bashir. Da haka soyayya mai ƙarfi ta kama mu ni da Bashir, wato mahaifinka. Shirye-shiryen biki na ga ana ta yi a gidanmu, don haka na je na samu Baba na ce mishi ni fa yanzu Bashir nake so. Nuna min ya yi ba zai yiwu ba don ya riga ya ba Yakubu ne tun ina ƙarama. Sannan ya ƙara da cewa, banda abinki Saratu, shi Bashir ina muka san asalin shi? Baƙo ne fa. Haka na dage ni fa Bashir nake so. Har ana saura kwana 3 ban daina cewa ina son Bashir ba. Bashir ma kullum ƙara hure min kunne yake tare da min wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ana jibi bikina mahaifina ya zo ya same mu cikin irin wannan hali. Ranshi ya ɓaci sosai, don haka ya kori Bashir, ni kuma ya yi fushi da ni. Da misalin ƙarfe 8 na dare rannan Maman Yakubu ta shigo da gudu ta ce ga Yakubu can duk an yayyanke shi. Don haka duk Bayan fitarsu babu daɗewa Bashir ya shigo a ruɗe, "Haɗo kayanki mu je." Ban yi wa Bashir musu ba, na haɗa kayana na bi shi. Wannan tafiya tawa ita ta haddasar da halin da muke ciki a yanzun. Na tafi ba tare da sanin halin da iyayena za su shiga ba. Bayan mun isa garin Baguma, tun kafin mu isa gidan su Bashir na fara ganin al'adarsu ta sha bamban da tamu. Kusan kowa ka gani da makami a hannun shi. Muna isa ƙofar gidan Bashir ya ja ya tsaya tare da kallona sannan ya ce, "Idan muka shiga gida zan ce ke matata ce, don haka duk irin tambayar da za a miki kar ki bari mu saɓa baki."
Bayan mun shiga gidan sun karɓe ni hannu biyu, ko da suka tambaye ni cewa na yi matarsa ce ni. Ɗaki aka ba mu ni da shi Bashir, cikin ƙanƙanin lokaci aka samu cikinka. Sai a lokacin na fara tunanin halin da iyayena suke ciki, amma Bashir kullum lallashina yake tare da bani duk wani abu da nake so. Don haka na cire kowa a zuciyata na ci gaba da zama har na haife ka. Sosai Bashir da mahaifinsa suke nuna maka ƙauna, ba sa barin kowa ya dake ka ko da ni kaina ce. Tun kana ɗan shekara 10 kakanka ke tafiya farauta da kai. Bashir ko a kullum cikin koya maka faɗa yake. Don haka na matsa a saka ka a makaranta. Bayan ka fara zuwa makaranta sai na kula ba ka son karatu, ko ka je makarantar ma daga a ce ka yi faɗa da wannan sai a ce ka yi da wancan. Idan an kawo ƙararka gida kuwa, Bashir dariya yake tare da cewa shi ya san ɗanshi jarumi ne, idan kuna iyawa ku je ku rama mar da kanku. Komai girman mutum ba ya kada ka a faɗa, idan dai wuƙa ne sai dai a yanki juna, a ƙarshe kuma kai ne mai nasara. Duk abin da ka yi daidai ne a wajen Bashir, ni kaina ba ni da bakin magana. Har zuwa lokacin da ka cika shekara 25, lokacin ne duk ka addabi mutanen gari. Na san yana nan a idonka ba ka manta ba, kuma a lokacin ne aka nemi babanka aka rasa, wanda hakan ya yi sanadiyyar dawowarmu nan. Kuka Dini yake sosai, take ya ji ya tsani Ummi. Yana kuka yake faɗin, gaskiya kun cuce ni, ashe duk abin da ya faru da ni ku ne sila, ku kuka jefa ni cikin halin da nake ciki. Ashe shi ya sa da na je ɗaukar Asma'u mu gudu Abbanta ya ce tarihi zai maimaita kanshi. Tuni idon Ummi suka ƙanƙance saboda tsabar kuka. Auta, kar ka sake ka raba Asma'u da gidan iyayenta, don shi ne abin da ya zame min babban kuskure a rayuwata. Na yi wa iyayena laifi babba, lokacin da na dawo na nemi gafararsu aka ce min shekarunsu 2 da rasuwa, sai filin gidan ga shi kana gani. Da hannunta take nuna mai tsakar gidan da suke zaune a ciki tare da ƙara rushewa da kuka. Shi ma Dini kai ya haɗe da ruwan sanyi Ummi ta ba wa Dini. Dini yana kallo amma saboda tsabar jin zafinta da yake yi ya ƙi kula ta. Zuwa can ya miƙe tsaye, ya ɗaga kanshi sama tare da karkace baki don ya riga ya zama mai jiki. Guri ɗaya ya ƙura wa ido. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai na auri Asma'u. Babu uban da zan bar wa ita, ina nan ina kan bakata. Ko ana muzuru ana shaho sai ta dawo gare ni. Ma'u ko sanda ta shiga gida samu ta yi kowa yana tsaye duk sun tashi. Kallonta kowa ke yi, don haka ta gane sun ji abin da yake faruwa. Ko da ta shiga ɗaki babu wanda ya biyo ta. Har misalin 12 na rana tana kwance. Hayaniyar mutane da ta ji ya ƙara yawa hakan ya tabbatar mata zancen auren na nan babu fashi. Zuwa can ta fara jin ƙarar motoci. Miƙewa ta yi ta kama labulen wundon ta leƙa. Manyan mutane ta ga suna fitowa, mahaifin Jamal kawai ta shaida, komawa ta yi ta zauna ta ɗaura tagumi. Zuwa can ta sake jin wasu motocin na shigowa tare da hayaniya. Agogo ta kalla, ƙarfe 2:30 na rana, a rikice ta miƙe, a fili ta ce, yanzu don Allah har ƙarfe 2 ta yi, na shiga uku. Gaban windo ta tafi ta leƙa, sojoji ne gungu-gungu hannunsu riƙe da manyan bindigogi. Wurin ya cika maƙil da jama'a. Daga can ta hango Jamal sanye cikin shadda fara ƙar, a tsakiyar abokan shi yake, kowanne fuskar shi ɗauke da murmushi, amma tashi kamar an mai mutuwa. Bakin gadon ta koma ta zauna, zuwa can ta ji maroƙi na faɗin, Alhamdulillah, an ɗaura auren Jamaluddin da Asma'u. Ji ta yi kamar an soka mata kifiya a ƙirji. Hawaye ta so matsowa amma sun ƙi zubowa, gefen gadon ta koma ta maƙure. Zuwa can ta ji an buɗe ƙofar a hankali. Ta ɗago kanta. Momin Yaya Usman ce hannunta riƙe da kaya, a bakin gadon ta ajiye kayan. Sannan ta shiga toilet, zuwa can ta fito ta ce, to taso maza, yamma na yi. Kamar za a kama ta haka take tafiya, bayan ta yi wanka ta fito Momi ta miƙa mata kayan ta sanya. Zuruf suka shige sabida tsabar ramar da ta yi. Komawa ta yi ta zauna tana haki. Gyale Momi ta yafa mata sannan ta ce, tashi mu je, ke kaɗai ake jira. Wayyo Momi, wallahi na gaji. Wai da zan ɗan huta ne. Me kika yi? Maza taso mu je. Haka ta yi ta bin bayan Momi kamar mai koyon tafiya har suka isa falon Abba. Zaunar da ita ta yi sannan ita ma ta zauna ta ce, to Alhaji, ga Asma'u na kawo ta ta yi sallama tare da neman gafararka, za mu raka ta ɗakin mijinta. Ɗauke Abba ya yi can gefe sannan ya ce, ku je kawai Amina. Mutumin da ke gefensa ne ya ce, a'a ba za a yi haka ba, ya kamata ka ce wani abu.
Kwantawa Abba ya yi a jikin kujera ya rufe ido, don haka mutumin ya juya ya kalli Asma'u ya ce, bari in ari bakinsa na ci masa albasa. Allah ya sa ki je a sa'a kin ji ko? Allah ya yi miki albarka. Kuma don Allah ki yi wa mijinki biyayya. Yi na yi, bari na bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da zan umarci wani da ya yi wa wani sujjada da na umarci mace ta yi wa. Manzon Allah ya ƙara cewa, ba ya halatta ga matar aure ta yi azumi kuma mijinta ba ya yi face sai da izininsa. Ba ta da ikon zartar da wani abu sai da izininsa. Haka ya yi ta mata nasiha, amma a gurin Ma'u shiga yake yana fita domin ko faɗi take a zuciyarta, Allah ya kyauta na wa Jamal biyayya. Har aka saka ta a mota kuka take tare da ƙanƙame ƙaramar jakarta a hannu. A haka suka nufi Abuja. Gabanta na dukan uku-uku tare da addu'a insha Allahu jibi iwar haka za ta sake biyo wannan hanyar. Abuja. Sun shigo ƙarfe 9:30 na dare, kai tsaye gidan Jamal suka nufa. A gaban wani tamfatsetsen gida suka ga direba ya tsaya, gida ne mai ɗan karen kyau. Gate ɗin aka buɗe musu, don haka direba ya saka hancin mota. Tun a cikin mayafi Ma'u ta hango haske kamar rana. A hankali ta ɗan ɗaga gyalen ta tana kallon gidan, amma me, wasu sojoji ta hango sun fi 10 suna shawagi a harabar gidan tare da manyan bindigogi, kuma da alama a gidan suke. Cikinta ta ji ya karta, cikin sauri ta riƙe Momi tare da faɗin, Momi, waɗannan a gidan suke? Kallon Momi ta bi gurin da Ma'u take kallo da shi sannan ta ce, i, masu gadi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na. Momi na ƙoƙarin lallashin Ma'u wayarta ta yi ƙara, ɗauka ta yi ta sa a kunnenta. Ba ta ce komai ba ta cire wayar a kunnenta ta miƙa wa Ma'u tana cewa, amsa, Jamal zai yi magana. Amsar wayar ta yi ba don ranta ya so ba. Daga cikin wayar ta ji muryar Jamal yana cewa, kafin ki shiga gidana ki ajiye duk wani iskanci naki a ƙofar gida. Kar ki shigar min da shi gida don ba zan ɗauki rashin kunyarki ba. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Guntun tsaki Ma'u ta ja sannan ta miƙa wa Momi wayarta. Sake gyara mata gyale Momi ta yi sannan ta ja hannunta suka shiga cikin gidan tare da ayarin mutanen da suka zo da su. Suna shiga falon ta sa hannunta ta buɗe idonta, don ita ba ta ga dalilin da za a rufe mata ido ba. Idonta ƙiri-ƙiri take kallon gidan. Eh, gidan ya haɗu kuma an zuba kayan da ya dace a ciki, amma ita ba su ba ne a gabanta. Allah ya sani tana masifar son Dini. Haka nan ta ji damuwarta ya ragu sosai, don haka ta shiga cikin su Anty Fa'iza da Khadija da suke hira a ɗakin da yake matsayin ɗakin baccin Ma'u. Su uku ne kaɗai a ɗakin, manya suna falo suna kallo, don haka Anty Fa'iza ta yi amfani da damar tana ba ta shawara. Asma'u, kin ga Jamal yana da kirki sosai, don Allah ki bi shi sau da ƙafa, ku zauna lafiya kuma ki guji duk abin da ba ya so. To kawai Asma'u take cewa. Ganin haka Anty Fa'iza ta ciro wani littafi a jakarta ta miƙa mata. Ranar kusan kwanan zaune suka yi, sun sha fira amma hirar ta fi karkata tsakanin Anty da Khadija. Washegari suka tashi da shirin komawa gida, don haka hankalin Ma'u ya tashi. Da misalin ƙarfe 2 na rana suka fito domin kai Asma'u gidan Momin Jamal, su kuma suka wuce gida. Motoci aka kawo wadatattu. Bayan sun isa a gaban Momi suka ajiye ta. Momi da yau ne ganin Ma'u na farko ta taso da sauri ta kama ta. Kan cinyarta ta sa ta tare da leƙa fuskar Ma'u. Masha Allah ta faɗa a fili. Sannan ta ci gaba da cewa Allah ya zaunar da ku lafiya. Daga nan su Momi suka yi sallama suka fice da nufin da daddare Jamal zai mayar da Ma'u. Tunda suka fita Ma'u na jikin Momi tana kuka. Nafisa ko na zaune a gefe fuskar ta ɗauke da Ba komai ke ba ta dariyar ba kuwa illa tunawa da ta yi Yaya Jamal ba ya son a hau gadonsa, kuma yau ga shi da mata. Har gurin ƙarfe 10 Ma'u na gidan Momi tana jiran Jamal har barci ya fara ɗebe ta. Ganin Ma'u na bacci Momi ta shiga kiran Jamal a waya, yana ɗauka ta ce, Jamal kana ina? Ina gida mana Momi. Gida? To ina Asma'un? Cike da ƙwarin gwiwa ya ce, ga ta a kusa da ni. Mamaki ne ya kama Momi. Juyawa ta yi ta kalli inda Ma'u ke kwance sannan ta maida hankalinta cikin wayar tare da faɗin, ƙaniyarka Jamal, abin da za ka yi kenan? Me kuma na yi Momi? Takaici ne ya kama Momi har ta rasa abin cewa. Zuwa can ta ce, ka zo yanzun nan ina son ganin ka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso, kai tsaye ɗakin Momi ya shiga. ‘Yan mata guda biyu ya gani suna bacci don haka ya bi su da ido. Ya shaida Nafisa amma ɗayar ya kasa tantancewa. Da mamaki ya ce, Momi, waccan wace ce? Uwarka ce. Wai kai sai yaushe za ka yi hankali? Ƙiri-ƙiri in ce maka ina Asma'u ka ce min wai ga ta.
Bayan tun da ‘'yan uwanta za su tafi suka kawo ta? To ina son in san abin da kake nufi. Jikin shi a sanyaye ya ce, to Momi, Allah ya huci zuciyarki. Miƙewa Momi ta yi tana ƙoƙarin fita a ɗakin. Ga ta nan ta riga ta yi bacci, sai ka san yadda za ka yi. Ficewa ta yi abinta. Bin bayan Momi ya da kallo sannan ya juya ya kalli inda Ma'u ke kwance. A hankali ya matsa gurin, cikin siririyar muryar shi ya ce, ke Husna, Husna. Ganin ya kira ta sau biyu bata tashi ba ya sa ya tsaya yana tunanin yadda zai yi. Zuwa can ya matsa kusa da Nafisa. Hannu ya sa ya ɗan daki ƙafarta. Nan da nan ta miƙe sannan ya ce, zo ki tasar min Husna. Da saurinta ta taso tana tashin Asma'u. Tashi ta yi ta zauna tana mutsutsuke ido. Lallen hannunta ya bi da kallo har ya kasa ɗauke idonsa, a hankali ya ce, tashi mu je. Kuka Ma'u ta fara tare da faɗin, ni dai a bar ni a nan don Allah. Har ga Allah ta ba shi tausayi, amma sai ya miƙa hannu yana faɗin, zo mu je, dare ya yi fa. Ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ya fita. A falo ya samu Momi, don haka ya ce, Momi ta ƙi zuwa fa. Harara Momi ta mai sannan ta nufi ɗakin, zuwa can ta fito riƙe da Ma'u. Kuka take sosai, Momi na lallashin ta, ki yi haƙuri kin ji, idan an kwana biyu zan zo in duba ki, idan na ga ba kya jin daɗin zama sai ku dawo nan. Bayan Momi ta zaunar da Asma'u a mota ta juya ta kalli Jamal ta ce, kai kuma ka ji tsoron Allah. Suna isa gida ta buɗe motar ta sauka, shi ma saukowa ya yi. Amma sai ta ga ya nufi wani ɓangare daban. Ido kawai ta zuba mai, a cikin zuciyarta ta ce, yana nufin ni kaɗai zan kwana. A hankali ta fara takawa har ta shiga ciki, agogo ta kalla ta ga ƙarfe 12. Tagumi ta yi tare da tausayin kanta. Ƙaramar jakarta ta ɗauka, ta buɗe a hankali ta jawo sarƙar Dini. Ƙura mata ido ta yi, hawaye ta ji yana sauko mata na takaici. Rungume sarƙar ta yi tare da tunani, yau wane hali Dini zai shiga? A haka ma Ma'u ta kwana rungume da sarƙar Dini. Lokaci-lokaci tana sumbatar ta. Washegari kuwa ko ƙyallin Jamal ba ta gani ba. Haka ta kwashe sati 2 ba ta ga Jamal ba. Don haka tunaninta ya fara canzawa. Ga shi babu waya a hannunta bare ta kira Dini ta ji wane hali yake ciki. Ƙara ramewa ta yi, ta yi baƙi, ta yi zuru-zuru da ita domin babu mai matsa mata da ta ci abinci. Sai dai in ta ji cikinta na ƙugi ta shiga kicin ta girka. Yau ma kamar kullum, tana zaune a falo ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ƙofar ta bi da kallo, Jamal ta gani, ya ƙara wani haske tare da murjewar fata. Zama ya yi a kujerar da ke kallon tata ya ƙura. Zuwa can ya ce, Husna, babu ko gaisuwa? Shiru ta yi tana kallon gefe domin idan ta gan shi ji take kamar ta kashe shi. Husna, ina magana kin min shiru. Shirin dai ta sake yi. Ganin haka ya miƙe tare da faɗin, har yanzun dai baki gama yin taushi ba? Ganin yana shirin ficewa ya sa ta miƙe. Ja ya yi ya tsaya tare da faɗin, ina za ki? Cikin kuka ta ce, ni wallahi na gaji, na gaji da zama a nan. Ido ya zuba mata tare da jin tausayinta a zuciyar shi. Idon shi a kan ƙirjinta ya ce, to yanzun yaya za a yi kenan? Sunkuyar da kai ta yi tare da wasa da hannunta. Ina jin ki, mene ne matsalar? Ni gaskiya ba na son gidan nan. Shiru ya yi ya zuba mata ido, zuwa can ya ce, zan so ki so gidan nan Husna, gara ma ki cire ƙinsa a zuciyarki. Don ko za ki fita a gidan nan to ba yanzun ba. Ƙara matso wasu hawayen ta yi, don haka Jamal ya tsinci kanshi da kasa tafiya. Tsayawa ya yi ya tsare ta da ido har ta tsargu da kallon da yake mata. Zuwa can ya ce, Husna, kukan me kike yi? Uffam ba ta ce ba, hawaye ne kawai ke zuba kamar an buɗe famfo. A hankali ya sake kiran sunanta, ɗago jajayen idonta ta yi ta kalle shi tare da jan majina. Ina son ki gaya min abin da yake damun ki. Ba na son yawan koke-koke. Ke kuma na ga ɗabi'arki kenan. Ki gaya min me ke damun ki. Ki ɗauka da Usman kike magana don ni da Usman ba mu da bambanci. Na amince da aurenki ne don na gyara miki zama, ba wai don zan iya rayuwar aure da ke ba. Don ni kin min ƙanƙanta, kina fara hankali zan sallame ki. Don haka ki nutsu, zamanki a gidan nan na wani ɗan lokaci ne. Har ga Allah ta ji daɗin maganar shi, don haka ta sa hannu ta fara share hawaye. Dariya ta so ba wa Jamal amma sai ya dake tare da juyawa ya fice. Kan kujera Ma'u ta koma ta zauna tare da tunanin hanyar da za ta. Ba ta so a ce har yanzu tana garin nan ba, kuma yanzu da ta ji kalaman Jamal ta fara canza shawara. A yanzun Dini ne kawai zai iya nemo musu mafita. Don haka ta fara neman inda za ta samu waya. A cikin zuciyarta ta ce, wannan wace irin rayuwa ce? Duk a bi a tsane ni? Ko Idan ba Dini ba babu mai nuna min kulawa, haka ta wuni tana tunani tare da zubar da hawaye. Tun da Jamal ya fita bai sake shigowa ba har washegari da misalin ƙarfe 9. Tana kwance a ɗakinta ta ji ana sallama a falo. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta fito. Momi ta gani ita da Nafisa, don haka ta fara murmushi ba tare da ta san sanda ya fito ba. Cikin sauri Momi ta taho ta riƙe Asma'u ta ja ta kan kujera tare da manna. Dukar da kanta ta yi saitin na Ma'u, gani ta yi hawaye na zubowa a idonta. Hannu ta sa ta fara share mata sannan ta ɗago ta ta ce, "Asma'u, me yake faruwa? Wani abu na damun ki ne?" Kuka ne ya ƙwace ma Asma'u har da shashsheƙa. Don haka jikin Momi ya sanyi. Waya ta ɗaga ta kira Jamal, cikin ƙanƙanin lokaci ya iso. A lokacin Asma'u kuka take, don haka ya tsaya ya tsare ta da ido. Momi ma kallo ta bi shi da shi sannan ta ce, "Jamal, me yasa kake haka? Don Allah ka duba yarinyar nan, sati 2 kawai ji inda ta dawo." Momi, to ai ita ce ta ƙi kwantar da hankalinta, kullum ba ta da aiki sai kuka, ni na gaji da koke-koke. Haushi ma. Jamal, da ka ga tana kukan ka tambaye ta abin da yake damunta? Ai ni ba ta min magana ba. Shiru Momi ta yi zuwa can ta ce, "Jamal, haka ake aure? Da har za ka kalli tsabar idona ka ce min wai ba ta maka magana?" Jamal bai ce komai ba. Shiru falon ya yi na ɗan wani lokaci, zuwa can Momi ta sake cewa, "To shi kenan, tunda abin haka ne zan tafi da ita gida. Ku zauna a ɓangarenka." Ɗago kai Jamal ya tare da faɗin, "A'a Momi, Daddy ma ya ce haka amma na ce mai ni na fi son na zauna a nan." Ai ko daddyn naka idan ya ga yadda yarinyar nan ta fige ba zai yarda. Domin alamu sun nuna don wannan kukan da take yi inda kana kula da ita ba. Juyawa Momi ta yi ta kalli Nafisa sannan ta ce, "Nafisa, haɗo mata kayanta." Shiru Jamal ya yi yana ƙara bin Ma'u da kallo. A ranshi bai so su koma gida ba don akwai abubuwa da dama da ya shirya. Ma'u na jikin Momi har suka bar gidan. Bayan sun isa gida haka Momi ta yi ta jan Ma'u a jikinta har ta fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.